نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A farko muna yi wa Allah godiya da ya kaddara haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka a nan Kawo Kaduna, a yau 20 ga watan Zulhijja, shekara 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan 6 miladiya shekara 2026, inda muka haɗu da 'yan uwa domin munasabar muhadara da wannan majalisi namu aka shirya na bana goron sallah, wanda wannan muhadara sun gudana a baya a masallatai daban-daban da unguwanni daban-daban, wanda cikin iko na Allah subhanahu wata'ala Allah ya kawo mu wannan masallaci mai albarka na nan layin Katisoli, nan Kawo Kaduna, inda 'yan uwa guda biyu za su gabatar da muhadara kamar yadda aka sanar da shi maudu'in illan fina-finai, yadda 'yan uwa za su tattauna akan wannan maudu'in. Ɗan uwa na farko da ya tattauna wannan maudu'in shi ne Malam Umar Lawal Abubakar, wanda shi ne zai tattauna maudu'in. Sai kuma ɗan uwa da ya zo daga baya wurin yi masa ta'aliki, shi ma takwaransa, wanda sunansu guda ɗaya, Malam Umar, shi kuma yana zaune ne a hanyar banki, wanda insha Allah muna jiran ƙarasowar shi. Insha Allah muna neman haɗin kai yadda wannan muhadara za ta gudana a wannan masallaci mai albarka. Insha Allah za a fara ba da ɓata lokaci ba. A bismillah.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 20 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wanda ya dace da 6 ga watan 6 shekara ta 2026. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka don tattauna, domin muhadara akan maudu'i mai take illolin fina-finai ga al'ummar musulmi da kuma hanyoyin magance su. Insha Allahu, sai wannan maudu'in da ni da ɗan uwana ya ɗan yana kan hanyar insha Allah ƙarasowa. To na kasa maudu'in zuwa ga gaɓoɓi guda huɗu. Farko akwai shimfiɗa, wanda ƙarƙashin shimfiɗan nan za mu ji manufa da ya sa Allah ya halicci mutane baki ɗaya. Sai mu tafi ga gaba ta biyu, wanda shine za mu ji ma'anan fina-finan nan da abin da ake nufi da fina-finan. Sannan gaba ta uku, hukuncin malamai da maganganun malamai game da hukuncin fina-finan da kuma hukuncin kallon fina-finan. Sai gaba ta ƙarshe, wanda ita ce hanyoyin magance su. Muna fatan Allah ya dacar da mu don canja musu tunaninsu da ɗabi'unsu da sauransu. Don haka ya zamto wajibi ga musulmi ya san hukuncin kallon fina-finan nan da kuma fina-finan a karan kanta. Sai kuma sa'an nan ya auna ta dawa da ma'auni na Alkur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda daga nan ake gane hukunce-hukunce abubuwa da sauransu, wanda daga bisani sai mutum ya sa tsantsan daga gare su, wanda hakan zai sa addininsa ya kuɓuta, haka ɗabi'unsa da ahalinsa ma daga baɗi ma hadda society ɗin da yake rayuwa, da sai zamto an samu tsira. To farko za mu ji dalilin da kuma manufa da ya sa Allah ya halicci ‘yan Adam da mutane baki ɗaya a duniyan nan. Shin Allah ya halicce mu don mu zo duniya mu yi wasa ne? Ko mu zo mu bige da kallace-kallace da sauransu? Farko za mu fara da aya da ta zo a Suratul Mulk, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai mahallu shahid, Allah ke cewa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ma'ana albarkatun Allah, tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk, albarkatun Allah sun yawaita, suna da yawa, wanda mulki na sammai da kasai suna hannun Allah. Sannan Allah mai iko ne akan komai. Sai muhallin shahid, Allah ke cewa alladhi khalaqa al-mauta, Allah shine wanda ya halicci wa ya halicci mutuwa, wal hayata, Allah shine wanda ya halicci rayuwa, liyabluwakum, to ga manufan nan musamman dan yawa dan ya jarraba ku, mu ya Adam kenan, ayyukum ahsanu amala, daga cikin ku wane ne zai zo da aiki mafi kyau? Kun gani kenan nan manufan ta fito ƙwaro-ƙwaro a wannan ayar. Allah ya halicce mu ne dan ya duba a cikin mu da wane ne za su zo da aiki mafi kyau. Ba kowane irin aiki ba, ana buƙatar aiki mai kyau. Wai kenan Allah bai halicce mu dan wasa ba, ko da a zo duniya akwai amuri. Sannan kuma babban makasudi kamar yadda ta zuwa ayan nan ita cewa dan mutane su aiki kuma su kyautata aikinsu. Kun ga aiki na da muhimmanci kenan. Fahimna hada?
Na'am.
Kuma yayin aikin nan ana son mu yi gogoriyo wurin aikatawa ayyukan nan. Kada mu bige da sabon Allah, ballantana kuma mu bige da wasanni. Yasa Allah wani wurin yake cewa wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Idan kun gana bukatan gogoriyo da kuma gaggawa wurin ayyuka nawa na alkhairi. To yanzu ana buƙatar aiki, bal ma babban manufa ta halittar Adam dan su yi wa aiki. Yasa a wurare da dama Alkur'ani Allah sai ya haɗe tsakanin wa imani da kuma aiki nagari, aiki mai kyau. Misali a can Suratul Kahfi Allah ke cewa innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Lalle wanda suka yi imani wasu suka aikata aiki nawa na ƙwarai, aiki mai kyau, kun gani sai kanat lahum jannatul firdausi nuzula, lalle suna da jannatul firdausi a matsayin masaukin su, makomarsu. A wani wurin ma Allah ke cewa innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Lalle wanda suka imani ko suka aikata ayyuka na ƙwarai, lalle Allah zai sanya a dinga ƙaunar su. Wani mutumin kirki zai zamto yana ƙaunar su. Yasa a wani wurin Allah sai ya bayani cewa lalle mutane baki ɗaya sun taɓe, suna cikin asara babba, inda yake cewa wal asri innal insana lafi khusr. Lallai ina rantsuwa da zamani ko lokaci, lallai mutane ko mutum yana cikin asara. Sai Allah sai yi togaciyan ya ce illal ladina amanu wa amilus salihat, fashi wayanda suka yi imani ba suka aikata ayyuka nawa na ƙwarai kenan, su ne ba sa cikin wa wannan asarar nan da kuma taɓe wannan.
Wai shin malamai ke magana me yasa, me hikiman kawo innal insana lafi khusr a bayan wal asr? Sai cewa saboda a nuna illan wa taɓewa na da alaka da rashin ilkantawa lokaci, rashin amfani da lokaci. Muna tare kuwa? Yasa wanda ka gan shi a aljanna da lokaci yawa ya sai aljannan nan, haka ma wanda za ya shiga wuta da me sai wutan nan? Da lokacinsa. Yasa da ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati, fa wanda suka imani a cikin lokacinsu, wa amilus salihati, masu aikata ayyuka na ƙwarai a cikin wa lokacinsu. Sai ya ce wa tawasau bil haqqi, suka yi wa juna nasiha da abu gaskiya da gaskiya, shi ma a cikin lokacinsu. Wa tawasau bis sabri, suka yi wa juna wasiya da ayi haƙuri, haƙuri wurin bin Allah, haƙuri wurin barin saba wa Allah, sannan haƙuri da kuma imani akan kaddara mai wa mai zafi. Yasa wanda ya zamto bai ilkanta lokacinsa ba wurin aikata ayyuka na ƙwarai, an tashin kiyama zai yi kuka, zai yi nadama mara amfani. Wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah ya ce wahum yastarikhuna fiha, za su dinga kururuwa suna ihu a cikin wutan nan, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna, ka fito da mu, ka fitar da mu, na'mal salihan, za mu aikata ayyuka nawa na ƙwarai masu kyau. Kun gani, rashin aikata ayyuka na ƙwarai ta jifa suwa, ya jifa su wuta. Ghayra alladhi kunna na'mal, ba irin aikin da muka aikata a duniya ba. Sai Allah ya ce musu awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir. Ashe ban raya ku tsawon lokacin da mai wa'astuwa ya kamata ya wa'astu ba? Wa ja'akum an-nadhir, har gashi alqur'ani ya zo muku. Wa ja'akum an-nadhir, manzon Allah ya bayyana a cikin ku, ya zo muku. Wa ja'akum an-nadhir, tsufa ta zo muku. Wa ja'akum an-nadhir, furfura ta zo muku. Wa ja'akum an-nadhir, ga sha kun ketarawa shekara 40, wannan duk malamai sun kawo. Sai Allah ya rufe ayan da cewa fazuqu fama lil zalimin min nasir. Kun ga rashin ilkantawa lokaci da kuma ayyuka na ƙwarai. Sannan can idan mun koma suratul Zariyat, Allah ke bayani cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halici jinsin mutum da aljan ba illa liya'buduna. Su ga manufan nan da dalilin fashiran suwa su bauta min, inji Allah. Wanda ibadan nan da ta zo a wannan ayan tana nufin ayyuka na ƙwarai, ayyuka nawa na gari masu kyau. Kuma kenan a ce Allah bai aiko mu duniyar nan dan wasa ba, dan mu zo mu ci, mu sha, mu more. Wannan ba manufa bace ta halittar mu ba. Yasa a wani wurin a Qur'ani Allah sai ya kore halittar sama, ga sama nan tana mana ruwa, da ƙasa muna taku, muna takawa a kanta. Allah ya kore halittar su haka nan karazibi ba tare da manufa ba. Allah ke cewa wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila wa nurin la'ibin. Ba mu halicci sammai da ƙasai ba da abin da ke tsakaninsu, wanda da ke tsakaninsu, ni kai da masu saurari aiko da sauran abubuwa da ake samu a duniya. Allah ya ce ba halicce su gaba ɗaya ba dan wasa ba, haka nan karazibi ba tare da manufa ba. Yasa ta sanda ta zuwa suratul Sad, wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila. Sai tunani akan cewa Allah ya halicci sammai da ƙasai dan wasa ko dan wargi. Sai Allah ya kore ya ce zalika dhannu alladhina kafaru. Lallai tunanin cewa Allah ya halicci sammai da ƙasai haka nan karazi ba tare da manufa ba, wannan tunani ne tawa ta kafirai. Sai ce fawailul lil ladina kafaru minan nar, bani ya tabbata ga kafirai a cikin wuta. Ina tunanin cewa Mun zo duniyar nan ne ba tare da manufa ba, dan kai a ci, a sha, a more da sauransu. Wannan tunani ne tawa ta kafirai, ba masu imani ba. Allah ke cewa ayahsabu al-insanu an yutraka sudan. Mutum na tsammanin kai a bar shi haka nan kara zube, ba aiki, ba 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 ba. A wani wurin ma Allah ke cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abatha. Yanzu kuna tsammanin Allah ya halice ku haka kawai dan wasa? Dan a zo a muri a duniya a yi wasa kawai da wa annakum ilaina la turja'una, alhali ko ku ɗin nan ba za ku dawo gare mu ba. Sai fa ta'ala Allahu al-malikul haqq. Tsarki ya tabbata ga Allah. Da a ce Allah ya halittar nan, kyakkyawan halittar nan, kawai dan a zo duniya ba tare da manufa ba. Tsarki ya tabbata ga Allah. Dan Allah daga cikin Allah ya kyautata halittar na Adam. Dan Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kuma Allah ya karrama wa na Adam, wa laqad karramna bani Adama. Kun ga lallai na Adam na da matuƙar wa muhimmanci, na da karamci da daraja. Kun ga kenan a taƙaice dai mun gane manufa tawa ta halittar mutane da yan Adam a duniya ko a doron ƙasa shine dan suwa, dan su bauta wa Allah ta hanyar ayyuka na ƙwarai, su kyautata aiki. Yasa hadisi sahabbai sun tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ce wa ya manzon Allah, ba Allah ya san nan wuta ba kuma ya san nan aljanna ba, to me yasa muke aiki? Tunda Allah ya riga ya san nan wuta kuma ya san nan wa aljanna, to me yasa ake buƙatar aiki? Sai manzo Allah ya ce qul i'malu, lallai ku tashi wurin janjan wurin wa wurin aiki, ayyuka na gari, ayyuka masu kyau, ayyuka na ƙwarai. Wa kullum fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Lallai kowa Allah ya sauke masa zuwa ga aikata aiki irin wanda Allah yawa ya halice shi dan shi, ko kuma Allah ya sauke wa mutum zuwa ga dacewa da wa ayyuka, aikata ayyuka da Allah ya riga ya kaddara masa. Yasa wanda Allah ya sauke masa sallah, yana sallah baya jin wani damuwa ba ko wani matsi, ko yana ji kamar ya sauke wani nauyi da sauransu misali. Yana iya azumi, neman ilimi da sauran ayyuka na alkhairi a sauwaƙe. Kun ga hakan Allah ya sauwaƙe masa wa hanyar shiga aljanna, shine fa yuyassiruhu lil yusra. Allah ya sauwaƙe masa hanyar aikata ayyuka nawa na yan aljanna, sai kaga ayyuka alkhairi ba sa masa wa, ba su masa wahala. Kamar yadda a ɗayan ɓangaren wanda yake kuma Allah ya sauwaƙe, Allah ya zamto duk wani sabo samu Allah ba ta baya jin nauyinta. Kuma shi ma wannan tamkar Allah ya sauwaƙe masa wa hanyar wa wuta ne, shine fasan yasiruhu ila usra, da sannu za mu sauwaƙe masa hanyar shigawa wuta. Saboda shi duk wani katobara da samu Allah ba ta masa wahala, zai fito tsirara daga shi sai guntun wando misali da sauransu, za ta fito ba hijabi, zai yi sara suka da sauran dai abubuwa dai na sabo. Na sai abu na gaba, za mu tafi ga gaba ta biyu, shine za mu ji menene ake nufi da wa fina-finai, wanda gashi nan kusan ta ci ko'ina, tana kan cin gidajenmu. Ita fim wani abu ne da aka tsara shi akan wa ƙarya, wanda za a samu wasu mutane na daban su zo su wa su za su yi acting ɗin shi, ba haƙiƙanin mutanen da abin yawa ya shafa ba, za a samu wasu na daban ne su zo sai su a ce to kai ne wani, kai ne kaza, kai ne wance, ke ce wance da sauransu misali. Kun ga an tsara ta ne akan wa, akan ƙarya.
Harsashen wa fina-finai duka an aza su ne akan wa? Akan ƙarya. Yanzu misali, babban jirgin Titanic da ta nutse a ruwa. Shin wayanda suka nutse a ruwan su ne suka dawo suka yi fim din?
La.
Misali. Ga ba su ba ne aiko?
Na.
Wasu aka samu nawa?
Daban.
Na daban. Suka zo sai a ce to kai yanzu kai ne wane, director misali ya tsara da producer, kai ne wane, kai ne wane, kai ne wane, sai su acting din shi. Wanda kuma ƙaryan nan, ƙarya yana daga cikin manya-manyan wa kaba'ira ƙarya. Yasa Allah a cikin Alkur'ani yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku inda kuka imani, ku ji tsoron Allah, sannan ku zamto tare da masu gaskiya. Kun ga ƙarya, Allah ya tsine wa mewa mai kiran ƙarya. Allah yake cewa qutilal kharrasun. Allah ya la'anci ya tsine wa masu kiran wa ƙarya. Yasa Allah ke cewa ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام. Shin waye kai girman laifin wanda yake kirkiran ƙarya ya jingina wa Allah, wa huwa yud'a ila al-islam, alhali ana gayyatansa zuwa ga musulunci? Kun ga lallai kirkiran ƙarya a jingina wa Allah yana daga cikin wa manya-manyan kaba'ira. Manzo Allah yake cewa mumini ba mai ƙarya ba ne. Idan duk wani mumini baya ƙarya. Yasa ilimin hadisi, hadisi mafi muni shine al-hadithul mawdu', hadisi na ƙarya. Wannan shine sharrul ahadith. Wanda duk wanda ya siffanta da ƙaryar nan, hadisansa ana jefa su abu wa nadira. Kun ga shari'ar ma ka saukan da gaskiya Allah ya saukar da ita. Kun lallai ba a san muna wa ƙarya. Wanda fina-finan nan gaba ɗaya an ɗaura su, an ɗora su ne akan wa ƙarya. Daga cikin sunayen Allah ma akwai wa alhaq. Ita ƙarya tana kai mutum zuwa ga wa fajirci da saɓon Allah. Yasa masu fina-finan nan da suka aza harsashen fina-finan akan ƙarya, sai zamto duk wani sabo yana musu. Babba na kallo, ƙanana yara na kallo, mata kowa na kallo. Wanda da zaka ga misali mace a zahiri da Allah ta fito bagile, sai ga mutum yawa ya kawar da fuska. Amma kuma a fina-finai ba ana kawar da fuska ba a yi aiko kuma kowa zama yake wa ya kalla. Wanda kun wannan sabo ne, zunubi ne. Abu na gaba gashi sai ya zamto zinace-zinace baya musu wahala, balma da kansu ma suna faɗi. Kafin a bayyana mace a wani fim haka mai tashi, ba haka na ake bayyana ta a fim ɗin da maface sai an wa sai an yi alfasha da ita, wanda suke faɗi da bakinsu. Kun ga dai da abin da ƙarya tawa ta janyo misali. Haka kuma daga ciki akwai bayyana tsiraici, wanda mun dan ishara a baya. Ga irin su ƙarin gashi da suke yi, a ƙara gashi sai a dinga wani hasko kameran musamman sai ya hasko wurin wa gashin da sauransu. Wannan duk sabon Allah ne, duka duk babu kyau, babu kyau. Mun gane kuwa? Kun ga wannan ita ce abu na farko. Sai gaba ta uku kenan? Na'am. Shi ne za mu tafi ga illolin wa fina-finan nan da kuma yadda suka gurɓata mana wa tarbiyya da sauransu da al'umman baki ɗaya. Da farko dai mun yi ishara akan wa ƙarya. Fina-finan nan a aza shi ne akan wa gaba ɗaya, an tsara shi ne akan ƙarya. Wannan kuma ƙarya kuma kaba'ira ce, wannan illa ce babba. A sai ka ga yaro yana kallon fim, lalla fim ne na tsoro ko na tausayi, har yana zubar da ƙwalla yana hawaye kuka. Amma.
Tana kai Allah duk wasa ne, duk ƙarya ne. Sai kaga a kwana a tashi yaron nan da gobe la'alla da gaskiyan za ta faru, me zai doka? Sai ya doka ƙarya ce ma ai duk wasa ne. Kun ga ta wannan janibin ma ai an mana illa sosai, illa ce babba. Muna fahimta? Abu na gaba shine bayyana tsaraici, wanda shi ma da zina ɗan kawo shi. Ga bayyana tsaraici shi ma illa ce babba daga cikin illolin wa da fina-finai ta haifar, wanda gashi na ya zama ruwan dare, har ya kai ga a fim ana nuna irin behind the scene ɗin nan, ko irin ba wani shiri haka da suke nunawa irin na kurakurai da ake samu a fina-finai da sauransu. Har ta kai matakin da ana nuna wai a wani fim da aka yi an nuna wata kwance irin akan a makwancinta, amma kuma sai aka yi kuskure, aka ce wai sun yi kuskure a fim ɗin nan. Me kuskure a wurin? Tana sanye da misali a tamfa, wanda a galibi wanda yake kwance a makwancinsa, wanda ya je kwanciya, galibi ana sa kaya ne sharshara aiko da sauransu, kuma sai ana ƙirga shi a matsayin wani kuskure a wani fim da aka yi. Wannan hakan na nuna mana irin yadda bayyana tsaraici ya zamo wa ba komai a wurin 'yan fina-finan nan ba. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sinfani min ahli nari, hadisin Muslim, akwai wasu jinsin mutane biyu, wasu kalan mutane biyu, duka 'yan wuta ne. Daga cikinsu manzo Allah ke cewa wani sa'un, akwai wasu irin mata kasiyatun ariyat, sun sanya tufafi amma kuma tamkarwa tsirara suke, saboda la'alla kayan share-share ne da sauransu. Sai ma'ilatun mumilat, karkatattu ne, suna masu karkatarwa ne. Wanda a fim ɗin nan har koya wa mata ake tafiyar da za su yi, ba za su zo suna tafiya ko irin tafiya ba, sai director ko producer ya ce ke ga tafiyan da zaki nan, tana takawa da sauransu misali, duk sai ya sisita mata ta har tafiya da takunta. Ba za ta kawo takun tafiyan da take a kawo ba ko a wani wuri ba cikin fim, sai an gyara shi. Wanda kun ga hakan yana tallata, yana kaman suna ƙarawa tallata kansu ne zuwa ga fitina da sauransu, wanda shi ma haka din ma kuskure ne, zunubi ne da samu Allah. Suna tafiya suna rangwada, wanda gashi nan daga fina-finan nan kannanmu da yaranmu duk sun ɗauko tafiyan nan da sauran abubuwa daga fina-finan nan. Sai ka ga a yau yara suna, mata suna irin tafiyan nan nawa na rangwada da sauransu. Daga ina suka koyo? Daga fina-finai. Haka su ma maza su ma suna koyo rashin ji da sauransu daga ina? Fina-finai. Manzo Allah ya ce la yadkhulul aljanna, ba za su shiga ba aljanna ba, wala yajid da rihaha, haka ma ba za su ji kanshin aljannan nan ba. Wannan ba ƙaramin wa matsala ba ne. Matsala ta gaba shine gurbatawa tarbiyya. Kallon fina-finan nan ya taimaka wurin gurbatawa tarbiyyan yara da sauran da al'umma. Sai kaga a gida, ina tuna lokacin muna makaranta, kana iya ganin ɗalibi ya yi abin da ake kira TDB, ya kwana yana kallon fina-finai, musamman irin masu dogon wa zangon nan. Kun ga wannan ai matsala ce babba. Ba a maganin gidajenmu yanzu gashi nan yawa, hakan ya yi yawa sosai. Wani fim din ma ba a sa shi ma sai lokacin wa sallah. Daidai za a shiga sallah sai a fara. Uba zai taho masallaci ya bar iyalinsa suna kallace-kallace. Wasu gidajen ma haddawa Har da uban ma Allah a gidan shi ma ana kallon da shi. Har ya kai ga wasu iyayen ma suna saukewa a wayoyinsu, suna tura wa iyalansu. Wannan duk tarbiyya yawa hakan ya taimaka wurin gurɓata tarbiyya. Wanda daga fina-finan nan ne suke koyo duk wani kuskure da zunubi da samu Allah, ɗabi'u marasa kyau. Wanda Allah yana cewa ya yi wallazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Bayan kuma Allah ya umarce mu da mu kare kawukanmu da iyalanmu daga wuta. Kun ya kamata mu a karan kanmu mu kiyaye, sannan haka ma mu daura iyalanmu akan tarbiyya na gari. Harka na duka ma duk a ina aka koyo su? Duka galiban daga fina-finan nan ne aka koyo su. Da ana jin su a nesa ne, amma yanzu ba gashi nan ko ina. Musamman ma a yanzu da akwai wani bala'in shi ma mai suna Indiyan Hausa, wanda hakan shi ma ya taimaka sosai wurin ɓatawa tarbiyyarmu a wurin magana da sauran aikace ayyuka. Tunda abu ne da bayanai ne da ba a fahimta, amma yanzu an fassara shi da yaren mu ake yi. Misali fina-finan sai ka ga an ɗauko wasu irin maganganu marasa wa wanda ba na tarbiyya ba. Haka za ku ga yanda misali yadda ake nuna wa irin fina-finan nan abinda 'yan sara sukan nan ke yi, mutum ɗaya sai zai tada wa anguwa. Ko baya faruwa ne? Mutum ɗaya fa sai zai tada anguwa bai gaba ɗaya. Duka duk ina aka koyo su? Fina-finan nan ne. Kun gani ya taimaka wurin gurɓata wa tarbiyya. Sai illa ta gaba, tsara ƙarya. Tsara ƙarya wanda mun ce ita fim ɗin ma gaba ɗaya daura ta ne akan wa ƙarya. Kenan producer zai zauna ya tsara wa ƙaryar, kaza kaza a wani wuri, wani mutumi a wuri kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza, wanda duk babu su. Kun ga ya tsara wa ƙarya. Wanda tsara ƙaryar nan kuma yayi kama da irin abin da ƴan comedy nan ke yi. Shi ma kun ga wani illa ne. Ƴan wa? Ƴan comedy. Irin masu zuwa su ba mutane dariyan nan. Za a yi taro sai a gayyaci ɗan comedy guda ɗaya guda biyu a zuwa ba mutane dariya, sai cikin kowa ya kulle, su gama a biya su. Wanda manzo Allah yana wa tsinuwar Allah ne akan wanda yake zuwa ya tsara ƙarya kawai don mutane su masa wa dariya. Manzo Allah yake cewa wani ya tabbata ga wanda yake zuwa ya tsara ƙarya kawai don mutane su yi dariya. Kai ka zo ka tsaro ƙarya, wani ba fulatani ya siyo mango menene lemu da yake kan hanyar ta zuwa, kawai sai lemun nan ta faɗi ta gangare. Kawai sai ce a ashe kuna da kafa misali, to mu haɗe a gida. Ina hakan ya faru misali? Wannan duk ƙarya ce gaba ɗaya. Wanda kuma bani tsinuwa Allah ne akan wanda yake tsara ƙarya kawai don a masa wa dariya. Abu na gaba shine yanda kallon fina-finan nan ta ɗauki hankalinmu daga ambacin Allah. Gaba ɗaya kallon fina-finan nan ta ɗauki hankulanmu daga ambacin Allah, karatun Alkur'ani, neman ilimi da sauransu. Kana iya ganin mutum ya share awa 3 ko awa 10 ba yana kallo, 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 tsabaragin kallo har idanuwan mutum na hawaye. Kallo yana kallo abin da bari amfani shi duniya da wa lahira ba. Ina ma a ce awa 10 nan da ya doka ya karar da su ne wurin karatun Alkur'ani, ambacin Allah, kun ga ai zai ta samun lada. Haka su ma mata a gidaje. Yasa Ibn al-Jauzi ke cewa ya kamata mutum Ya san mahimmanci da kuma darajar wa lokacinsa. Yasa a baya min ishara da wa wal asri, inda Allah ya rantsuwa da wa lokaci. Bai kamata a ce mutum ya zo yana ɓata lokacinsa wurin kallon abin da bai amfane shi ba da kuma samu Allah a cikin da ke cikinsa. Abu na gaba daga cikin illolin wa fina-finan nan shine ifsadul hayati zawjiyya. Kallon fina-finai ya taimaka matuƙa wurin raba da fasa gidaje na aure. Sai kaga 'yan mata a yau da me suke, ina suke koyan tarbiyya? Daga fina-finan nan. Ta kalla a wani fim, wani mutumi daga shi ina da matarsa ƙwaya ɗaya tallin tal guda ɗaya a wani katafaren gida, kuma gaba ɗaya dududu ‘ya'yansu ɗaya, an gane kuwa, ɗa ɗaya gare su, ga ta a ƙaton gida da sauran abubuwan da ke faruwa irin fina-finan nan. Sai abin da take so da sauransu, sai ita ma ta ɗauka irin wannan wa tarbiyyar ta kawo shi gidan wa aurenta. Kun ga ai dole a samu matsala. Da irin rashin tarbiyyar nan da suke koya a fina-finai da sai su ɗauko ta kuma su ce irin ta za su yi a gidajen aurensu. Yanzu misali, mai gida ne ya dawo gidansa bayan ya fita aiki tun misali asubahi, ya dawo daga jiya da sauransu. Bayan kafin fitarsa gida misali ya ba da kuɗin cefane da sauran abubuwa, kawai sai ya dawo sai ya tarar da gashi an siyo kayan cefane amma da ɗanye, ba a sarrafa komai ba. Sai ya yi magana ya bai ga abin da ina abinci da sauran, sai a kawo mai misali. Kun ga idan mu ne me zai faru? Kun ga akwai matsala ai ko? Misali ka ɗauko gajiya da sauransu, ai la'alla wani ma daga nan ma zai ba ta red card misali, ma'ana zai sake ta da sauransu. Amma kuma irin fina-finan nan sai a nuna kawai da Allah kawai sabaragin ma misali yayi magana ina abinci, ko sai ta ɗau misali abincin bata fa sarrafa shi ba, ko sai ta jefa shi ruwa ko ta ma hallaka shi, kuma kawai sai ya haƙura irin ya rungume zama misali ko kaza shikenan. Kun ga irin haƙurin na yi kai to zai wahala gaskiya. Ko kuna ganin zai yi? Gaskiya sai dai a fim yana iya yiwuwa, amma a fim da dai sauran misalai da sun mafi haka, wanda kawai shikenan sai ya wuce. To su ma tunaninsu a yau irin wannan rayuwan za su yi a gidajen aurensu. Kun ga hakan dole zai taimaka wurin fasa gidajen da kuma rayuwa nawa auratayya. Na? To misali bara ma sai girkin ba, akwai masu tunanin na yi. Eh, ai su mata a gidajen mazajen su ba auro su danwa dan girki ba, ba bayi ba ne, yawwa ba bayi ba ne da sauransu. Kun gani wanda duka wayannan tunanin daga ina aka samu su? Fina-finai. Galibi daga fina-finai aka samu su. Abu na gaba shi a taqlidul a'ma lil kuffari wal fasiqin. Akwai kuma makauniyar wa biyayya ga kafirai da kuma fasikai. Sai kaga misali irin askin nan da ake kira menene su, irin su chopside ɗin nan da sauransu, duk daga ina ake me ke ƙara promoting nan su? Duk fina-finai ne, wanda kuma asalin su duk haramun ne, duk sabon Allah ne. Irin shiga da mata ke yi na sabon Allah shi ma haka dai ake ɗauko su abubuwa kala-kala daga wa fina-finan nan. Wanda manzo Allah yana hani game da kamanceceniya da wa mutanen banza. Shi man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda yake kamanceceniya da mutane da wasu mutane, to lallai Allah zai tayar da shi tare da su, yana cikin su. Yadda mata ke sanya kaya matsatsu, da sallan nan, duk wanda ya dan fita akwai wani dinki ma da ko hijabi ne da ta dan yi wa ta share wannan sallah ai ko na kasa me sunanta ne, akwai ta hijabi da ke tashi wannan sallan, ko ba ku dan ganta ba ne?
To kun gani, wanda hijabin nan gaskiya ga nan dai ba hijabi ba ne irin hijabin wa da manzo Allah ya bayani ba, amma gashi nan sai tashi take sosai. Da dama mata duk sun ɗinka ta, wanda ta yi daga fim ma aka samu ta, aka ga wani wata ta sa da sauransu. Wannan ba ma a maganar ma fina-finan kafirai, duka maganar da bayanan da muka yi a baya muna maganar fina-finai ne nawa na musulmai masu irin sunayen musu Naziru suka za misali ire-iren su. Ba ma a magana ma na kafirai, su wannan ai sun riga ba ta su ake ba, kafirai ne su. Ballantana har ana kwaikwayon su su ma din na kafiran nan, musamman a wurin kallon duk irin fina-finan da masu dogon zango. Ga su nan mata da yawa da dama a gidajen suna sun bige da kallon irin su Koriya ɗin nan da sauransu, wanda gashi nan sai sun gidajen mu suke. Da ka fita ka bar iyalanka a gida, shi za su ta kallo. In ka ga sun bar kallon nan, caji ne ya ƙare. In cajin waya ya ƙare, a jira NEPA su kawo wuta, da sun kawo wuta a ci gaba. Idan ma da ɗan laptop a gida, shi ma akwai a ciki, a ci gaba. Wato da kaga sun kame daga wannan kallon, duka babu caji ne. Kun wannan ba matsala ba ce? Matsala, hatsari ne babba. Ta yi tana da yara da sauransu, duk ba zai kula da su, ta je tana kallon fina-finai da sauransu. Kun wannan shine matsala ce babba, yadda muka koma muna kwaikwayon kafirai da kuma fasikai masu sabon Allah. Wani sabo da aka tallata a fim, sai ga kowa al'umma da ta ɗauka, na shiga ne, na magana ne, da na ma'aiki, duka sai ga ana kwaikwayo. Sai ka ji yara ana irin practice, ana kwaikwayo da kuma bitan wa wasu maganganu da suke ji a fina-finan nan, ko kuma waƙe-waƙe da sauransu, wanda duk kurakurai ne, duk kuskure ne. Abu na gaba shine abin da ke da alaƙa da wa koyar da ta'addanci, wanda na ɗan yi ishara a baya. Fina-finan nan sun taimaka wurin koyar da ta'addanci kala-kala, da na ishara akan irin su sara su kanan da sauransu, mutum da ya zo ya sharewa ko ya misali ya kore al'umma ko wani layi da sauransu, ɗan shara da dai sauran matsaloli dai wanda suna nan malamai na ta ambatan su. Kun ga babu shakka lallai fina-finan nan na da matsala sosai ta ɓangarori da dama. A gurguje za mu je ga gaba ta gaba, wanda ita ce me maganan malamai da magabata game da fina-finan nan da kuma kallon fina-finan nan. An tambayi Sheikh Salih ibn Fawzan al-Fawzan, da shi da Malam Usaimin da Malam bin Baz, duka akwai fatawar su na nan. An tambaye su game da hukuncin kallon fina-finan nan da kuma series ɗin nan, fina-finai masu dogon wa zango. Duka da su nuna cewa haramun ne, haramun ne, haramun ne. Sai suka ambaci wasu dalilai wanda asali game da fina-finan nan babu nasiwa baro-baro da ke nuna haramcinsu, amma kuma sanadiyan wasu illoli da sabon Allah da ke cikinsu sai ya zamto malamai sun haramta shi. Shi Imam al-Fawzan yake cewa, Salihu ibn al-Fawzan yake ambatan illa daga cikin illoli, yake cewa a cikin fina-finan nan akwai sabon Allah kala-kala. Haka shi ma Malam Usaimin shi ma ya ambaci wasu illoli wanda ya sa kallon fina-finan ne ya zamtowa haramun, wanda mun nan ishara a baya. Daga cikinsu akwai irin su at-tabarruj, an gane kuwa, da sauransu, wanda duka gaba ɗaya da suna taimakawa wurin ɓatawa Ɗabi'unmu da aƙidanmu da society ɗinmu baki da. Kun fahimta kuwa? Idan kun ga a dunkule, ita kallon fina-finan nan, lura da sabukan Allah da ke ciki, samun Allah da ke cikinsa da yawa, irin bayyana tsaraici, zinace-zinace da sauransu, misali samun Allah kala-kala. To lura da wa'annan samun Allah sai zamto malamai sun haramta shi. Domin ya kamata mu sani cewa manzo Allah yana cewa a hadisin Abi Barzat al-Aslamiyya yake cewa la tazulu qadama 'abdin hatta yus'ala an arba'a. Lallai dugadugan bawa ba za su gushe ba kan tashin kiyama ba shi Allah sai ya tambaye sa game da abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Daga cikin abubuwan nan Allah zai tambaye mu an umrihi fi ma wa afnahu. Allah zai tambaye kowa da ni da kai da masu saurare game da rayuwar mutum baki ɗaya. Yaya muka karar da rayuwar mu? Mun karar da shi ne wurin ayyuka na wanda ba na ƙwarai ba ko na ayyuka na ƙwarai? To kowa Allah zai tambaye shi. Kuma ya kamata kada mu zamto muna bigewa da kallon fina-finan nan wanda a cikinsu akwai samun Allah. Mu dage wurin lizimtan ambatan Allah, karatun Alkur'ani da neman ilimi da sauransu, ayyuka na gari. Insha Allah akwai gaba ta ƙarshe wanda dan uwa Malam Umar insha Allah zai yi magana akai. Insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah saka alheri. Dan uwa kenan Malam Umar ya gabatar da wannan muhadara tashi ta farko, wanda zai gudanar da muhadara ta biyu shine dan uwa da rasa Malam Umar. Kafin ba Malam Umar abin magana, akwai dan wasu ababe da ɗan uwa ya faɗa lokacin da yake gabatar da muhadarorinsa. Na farko akwai maganar ƙarya da yi. Hakikanin gaskiya masu kallon fina-finai da yawa sukan ɗauki abubuwan kamar gaskiya ne. Misali, za ka iya ganin an hasko wani katafaren gida, a ce wannan gidan mallakin Alhaji wane ne, matarsa ita kaɗai ce a ciki, tana ta shawagi a wannan gidan. To sai ga duka mata da suke kallon wannan fina-finan burinsu a ce su auri miji da zai sanya su a cikin wannan gidan. Na biyu kuma kan maganar ƙarya, za ga wasu manya-manyan motoci ana amfani da su a wannan fina-finan. Kowa burinsa a ce misali in a ce mace ce tana burin ta auri miji wanda shi ma zai yana da wannan tarin waɗannan motocin. Ƙarairayin suna da yawa ta wannan ɓangarorin. A na biyu kuma kamar yadda ɗan uwa ya ishara, akwai bayyana tsiraici. Bayyana tsiraici za a ga yanzu kaso 90 cikin 100 na fina-finan da ake yi, za ka duka akwai bayyana tsiraici ta kowane ɓangare. Za ka ga ɗan uwa ya yi bayanin, ya kawo ayoyi da yawa da Allah subhanahu wataala yana bayanin cewa lallai mata su kulle jikinsu baki ɗaya. Ba ma a san mata suna fita sai in akwai dalili, amma za a ga fina-finan nan mata sun ɗauki abubuwan ba komai ba, tsiraicin nan za a ga da yawa. Abin da kai ci za a ga yadda da kansu ma suke tuttuna ma junansu asiri su matan. Wannan ta fito da zagi wance, ta ce ina da bidiyo kaza ta kai akan abu kaza zan fito da shi, wannan ita ma haka, wannan ita ma haka. Sai ya kuma al'umma kowa burinsa a ce ya je ya kalli wannan bidiyon nan da aka ishara a kansa. Ka kuma bayyana tsiraici, kuma asalin shi kallon tsiraici haramun ne, kuma ka tura ma wani, wani ya tura, yanzu wanda ya kalla wannan bidiyon da aka tura ka sai tarayya a zunubi baki ɗaya. Abin da kai ci sai ga wanda ya wannan abin kuma ƙarshe zo ya mutu, kuma bidiyon yanzu gashi nan ba a goge shi ba. Wannan bidiyon ya ci gaba da gudana, shi kuma wanda ya wannan abin ya riga ya rasu, kuma abin ba goge shi za a yi ba, yana nan. Wasu ma ko an goge shi misali a ce baya nan akan social media, amma za ga akwai shi a wurin su, suna dubawa suna kallo. Kaga wannan shi ma akwai shi. Sai abu na ƙarshe wannan na ɗan rubuta shi, shine daga cikin ɓata lokaci da ɗan uwa ya bayani. Za a ga wasu za a tura musu fina-finai, sai ya ga mutum ya kai hudun dare yana kallon fim a waya. Kaga ba sallan asubahi, da ƙyar zai samu ma a ce ya tashi ma ya je sana'a a wannan rana. Kaga ya ɓata lokacin shi tun farkon dare yana ta kallon waɗannan fina-finan, sun ɓata masa lokaci sosai, kuma gobe ma haka, kuma jibi ma haka. Kafin ka ce mai sai ga rayuwar nasa ya ƙare baki ɗaya, shi bai yi komai ba.
Duniyar nasa bai samu ba, ibadar nasa bai inganta ibadar sa ba, balle ya tunanin cewa idan ya koma zuwa ga Ubangiji zai samu katafaren lada da ya tara ma kansa a gobe kiyama. Wanda insha Allah wannan sun da ababe wanda zan ba wa ɗan uwa dama shi ma ya ɗan yi bayanin abubuwan da ya rubuto. Allah muke roƙo mana jagora. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله، بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ma 'yan uwa barka zuwa ga wannan muhadara na goron sallah ƙarƙashin markazi na babban malaminmu, jagora kuma abun koyi, Abu Safiya Muhammad Nuruddin. Muna roƙon Allah ya saka masa da alheri. Wato muhadara ce aka shirya ta goron sallah, ana bi masallatai ana wayar da mutane da kai. Yau kamar yadda malam ya yi bayani cewa muhadara ce akan illolin fina-finai ga al'umman musulmi. Ko wani gaba na farko da malam ya ɗauka mai ɗaukan hankali, akwai wata tambaya da arnan duniya, duk wani wanda yake wani bauta, yake wani addini ba musulunci ba, yana makan shi wannan tambaya. Kuma da yawa sun kasa gano an san wannan tambaya ma suke barin addini. Wasu daga nan suke koma su ce ba Allah gaba ɗaya. Idan suka karanta Bible ba su samu wannan ansan ba. Idan suka karanta Attauran nasu babu. So duk an caccanja. Tambayan shine, me yasa na zo duniya? Ai da can bayan. To yanzu da na zo, me yasa na zo? Shine me manufa? What is my purpose a nan duniya? Me na zo yi? To da yawa idan suka bi Bible sai suka babu. To idan Allah ya wa mutum wani ni'ima, ƙoƙarin karanta Bible ɗin sai yawa sai ya kasa gani, sai ya ce to bari duba Qur'ani. To in ya zo duba Qur'ani kuma ya ga ayo, ya ga dalilin da Allah ya sa ya halicce shi, wani sai ya runguma addini. Daga nan ya zama wa? Ya zama musulmi. To ka san me yasa malam ya kawo ayoyi da yawa, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Babban ummul bab a wannan magana shine ayan da malam ya kawo, suratul Zariyat, ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane ba sai dan suwa? Su bauta mai. Ibn Abbas ce illa li wahiduni, sai dan wa? Sai dan su kadaita ni ni kadai. Wani guri ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Kuna tunani na halicce ku ne kara zubi akan bara a dawo da ku guri na ba? Qurtubi ƙarƙashin wannan ayan da ya zo ya ce abas a nan ana nufin al-la'ib wallahu, shine wasa da wargi. ‘Yan Hausa me suke kiran kansu suna yi? Wasan wa? Kwaikwayo suke yi ko? To Qurtubi da ya fassara ayan ne ce al-la'ib, wasa. Allah kuma ya ce afa hasibtu annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Kenan tun daga nan ma ka gane fim haramun. Mun je gaba. Idan ka gane manufanka na duniyan nan cewa ka zo ka bauta wa Allah ne, kuma bautan Allah nan sai ka yi aiki, shine aiki ko? Ka yi aiki na gari. Malam ya kawo ayoyi da yawa. In duk abin da mana rubuto ni malam ya riga. Allah saka da alheri shek. Bautan Allah nan zaka shine ka yi bautan Allah shi zai kai ka aljanna. Kenan aikin da zaka yi kamar shine jirgin ruwa da zai ɗauke ka ya kai ka aljanna. Ya zo a hadisi wata manzala sallallahu ya dafa kafaɗan Mu'adh ko Ibn Umar ma'ana, yake cewa kun fi duniya ka annaka gharibun aw abiri sabil. Kun fi duniya, ka kasance a duniya, ka annaka gharib, kamar kai bako ne, aw abiri sabil, ko kuma mai tsallake hanya. Me zai ɗauke ka ya tsallake da kai wannan hanyar ka je aljanna shine aiki. An fahimta? Dole ka san muhimmancin lokaci. Malam ya kawo aya ya ce wal asr innal insana lafi khusr. Lallai mutum yana cikin wa? Asara. Imam Shafi'i yake cewa law ma anzala Allah ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatuhum. Da a ce Allah bai saukar da komai ba tun daga Bakara har Nasi sai dai wannan suran kadai, to ta ishe su, ta yanke musu hanzari. Ya ci gaba da cewa Yace li annaha tadillu ala anna al-insana khasirun idha dayya umrahu fi ma la yanfa. Tana nuni akan cewa mutum yana cikin asara idan ya ɓata shekarun shi fi ma la yanfa, akan abin da baya a gaya mun amfanin fim, abin da aka gina shi akan ƙarya. Kowa yana cikin asara. Sai Allah ya ce innal insana, wannan al insan na cikin al jinsiyya ce, ay listighraq al jinsil insan, ta shiga duk wani mutum. Allah ya samu dace. Imam Shafi'i yana cewa alwaqtu kasayf in lam taqba'hu yaqba'ka ko qata'aka. Wani ruwa shi lokaci kamar wuka ne, in baka yi amfani da shi ba shi zai wuce, kuma baya jira. An tambaya Imam Ahmad, ake ta kullum cikin karatu, bai da lokacin hutu. Ake tambayan shi matar raha ya shekh? Ya ce ma'a awwali qadamin wa ba tuha fil janna. Matar raha, yaushe zaka huta ne? Ce ma'a awwali qadamin online ada'uha fil janna, tare da first step ina zan shiga aljanna. Kenan lokacin shine lokacin hutu. Duk wanda ke kallon fim me yake nema? A science dopamine yake nema. Akwai wani sinadari a kwakwalwar da ake cewa dopamine. Shi dopamine shine happy hormone. Idan mutum ya ga ce bari dan kalli fim ɗin suna dan jin daɗi. An fahimta? To garin jin daɗin kuma sai ya tafi wata. Allah ya kiyaye. Mu ci gaba. Gaba na gaba, duk abin da na rubuta malam ya gaya, ba buƙatar lokaci. Na kira gaba na gaba al'afla fim. Ita kalmar fim kalma ne na Turanci. Bature yana ce mata fim ko ya ce movie ko ya ce moving pictures. Idan ka yi zurfi a Turanci za su ce ma akwai manci tsakanin movie da film. Idan ka ce film shine wani shiri ne za a tsara miki ya uwa, ko za a tsara ma ana son a sama wani saƙo a ciki. Wannan kuma saƙon kakka sake kai tunani ba Yahudi zai sama saƙon da zai amfane ka. Da ɗai zai sama saƙon ne da zai halaka mutum. To me amfanin kallon shi? Idan suka ce Hollywood ma, ai muna da Hollywood, Nollywood, Bollywood, Kannywood. Wannan su ne suka fi shahara a wurin. Idan suka ce kalmar Hollywood a Turanci compound noun ne ai. Idan ka ce holy, su ne wani ice ne suke kira holy, wanda akwai wasu suna gani cewa wasu matsafa ma suna bautan wannan ice. Wood kuma shine forest. To idan aka haɗa Hollywood, asali tana nan a Las Vegas, wani unguwa ne kaman Kawo, ake cewa ta Hollywood a Los Angeles, a can America. America ta fara fim tun 1900 900. Daga nan sai Bollywood. In ka ce Bolly, me Bolly? Ai Mumbai ne. Mumbai ne yanzu asalin sunan shi wa Mumbai. Suka ce Bollywood daga Mumbai. Kannywood ba ta gina Kano Wood. Me yasa kowa ke sa wood wood? Ta asi suke da Turawa. Kenan daga sanda ka sa Hausa fim kana kallo, fikira ce na Bature kake kallo. Fikiran Bature kuma ba inda za ta kai mutum sai wuta. Ana sa an fahimta jama'a. Mun je gaba. Allah ya sauka. Mu ɗaufa mu fara daga Allah ya ce wa anzir ashirataka. An ce ma annabi to in zaka fara wa'azi ka fara da na kusa. Na yi rubutu akan su Bollywood din, su Hollywood, har Nollywood na shiga. Don gasan illolin da suke jawo mutane. Amma mu fara da su Kannywood. Kannywood sun fara fim ne, binciken da na yi, sun fara fim daga 1990 zuwa 2000. Lokacin suka fara fim, fim ɗinsu ta ɗan bunƙasa. Lokacin suna wasan kwaikwayonsu a gidan rediyo haka. To amma fim ya zama fim a fitar da shi daga 1990 suka fara zuwa 2000. Wani fim da suka yi aikin Turmin Ɗanya shine fim ɗinsu na farko da suka fitar da shi. Daga nan sai suka gano ashe abin nan hanyar samun kuɗi ne. To bari mu ɗauka. Sai suka fara suna kwaikwayo, suna kwaikwayo. In ka musu masu ce wai tarbiyya suke karantarwa. Dama idan ba mu da lafiya ina muke zuwa? Gurin wa? Likita ko? Idan mashin mu ko motar mu ya lalace na za mu ba kayan nike ko? Idan muna neman ilimi na boko ina muke zuwa? Eh, idan muna jin yunwa ko dai mu je gida mu ci abinci ko mu je kasuwa mu siya ko? To me yasa harkan malamai yan fim ɗin nan ba za su bar malamai su yi magana akan tarbiyya ba? Tunda mun ce mu musulmai ne kuma muna koyi ne da wa? Da qad kana lakum fi rasulillahi uswatun, ko kace iswatun, duk ya zo, uswatun hasana. Duk wanda ya ce shi musulmi ne da annabi yake ta'assi. Wa ya san annabi?
Malamai kenan su za su nuna mutane ga hanyar da Annabi ya bi. Abin haushi malam, akwai wani a cikin Hausa fim, lokaci ya tafi, a gurguje. Malam duk ya gama bayanan da zai yi, malam ya gama karatu, Allah ya saka da alkhairi. Wani abu ne ya ɗau hankali na shekaran jiya, ina duba YouTube, sai nake ganin wani daga cikin su wanda ake gani ma kaman ya ɗan fi hankali a cikin su, cikin 'yan fim ɗin, ya zo yana wata magana, ba sai ko zan iya kunna a nan kuji. Ya zo yana wani ko kuma lokaci daga cikin maganin da yake yi, ina nan da shi a waya wanda ke zan tura mai, yana ganin fim ba haramun ba ne, kuma duk wanda ya ce fim haramun ne bai gane ba. Ka san shi me yake jira? Wai a ce mai hori mata alaikum al-aflamu. Wai shi in ba ya ga fim ɓaroro ɓaro ba a cikin nassi, to kai ba haramun ba ne. Ya manta malamai suna da wata ka'ida, alwasailu laha ahkamul maqasid. A da kake wannan abin ina zai kai ka? Haramun. To saddan lidari'a haramun ne. Ba shi bai san wannan yaran ba, amma kuma ya fito social media yana maganan cewa duk wanda ya ce ba wani malamin da ya ce mana fim haramun ne, ban san sunan shi amma bidiyon nan an fahimta wani ke kyau. Sai yake magana cewa to idan ma ka ce wannan fimin haramun ne, mai kyamara yana neman abinci kenan. Idan ce in kai maganan sai ga kamar ana yana son a toshe mutane hanyar cin abinci ko. To mu ɗauki fim jama'a. Malaman fiqh suna kiran, suna sa fim a babi na lahau. Me lahau? Ibn Faris yake cewa duk a Larabci idan kalma ta zo da lamun da ha'un da alifun mu'tal, tana nuni akan mene? Abin da zai ɗauke hankalinka daga abin da akan wani abu ya ɗauke ma hankali. Ɗauke hankali shine lahau. Istilaha ma suke cewa duk abin da zai ɗauke ma hankali daga bautan Allah da yi wa Allah da'a, wannan abin shine lahau. Dan Allah, idan kana kallon fim, lada nawa kake samu? Akwai lada? In ka ce akwai lada, sai ka kawo nasi, sai kawo hadisi ko aya. Babu. Kenan yana ɗauke maka Allah. Malam ya ce, ya ja mana aya cewa Allah ya halicce mu domin
Malam, akwai inda haramun ma ya shiga. To nazar ila ajnabiya.
Ai duk zan zo insha Allah. Sai yake gani cewa gaba ɗaya fim ba haramun ba ne. Madauka to fim tun daga writer. Shi writer shine wanda zai rubuta fim farko a script, sai ya kai ma director, shi kuma director sai yawa. Ɗazu malam ya kawo kuma duk abin da za a karce ma fim ƙarya ne, ko dai ƙarya ne aka ƙirƙira, ko kuma wasu abu ne kan yi yana malam ya ce wasu abu ne ya faru da wasu, sai wasu su yi ƙaryan hawa, wannan abu ya zama ƙarya ko. To idan ka ce kai writer ne, utilalwa Allah ya tsine masu kira faɗi. Daga sanda ka zaƙi ƙirƙirar ƙarya ka ba mutane, to Allah ya tsine ma. Kaga kuma gaba ɗayansu ana ɗaura su ne akan wata aya: wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Mun ja aya da zan akwai wata aya da wani suke kawo, minan nasi na Luqman, man yashtari lahwal hadith liyudilla an sabil. Suka ce wannan ayan an saukar da ita ne akan An-Nadr bin Harith. Shi An-Nadr bin Harith, lokacin da Annabi ke da'awa a Makka, idan ya ji cewa wani zai je gurin Annabi yayi da'awa, sai ya maza maza, akwai abin da ya siya, abin da suke larabawa suke cewa alƙaina. Daga ce alƙaina shine aljariya mai waƙa, shine kuyanga mawaƙiya. Idan ya gama tana ina jin labarin wancan zai je gurin Annabi musulun, sai maza maza sai ya kai, sai ya kira shi, sai ya kai shi gurin wannan jariya, wannan bai wannan shi, sai ya ce: "Irhabi bihi wa asqihi wa at'imihi wa ganihi." Tafi da shi, ki ba shi abinci, ki ba shi abin sha, kuma ki mai waƙa. Kenan yana ɗauke hankalin mutane daga shigawa addini. An fahimta? To a kan shi wannan ayan safuwa ƙarshen wannan ayan sama sun ce Allahu shi duk abin da zai ɗauke hankalinka, to fim ya shiga wannan. An fahimta? Su da suke yin fim ɗin sai su ce to ai su neman halal ɗinsu suke yi. Ko akwai wata ƙa'ida malamai suke cewa inna Allaha idza harrama shay'an ala qaumin harrama thamanahu. Idan Allah ya haramta wani abu akan mutane, to ka ci kuɗin wannan abun ma haramun ne. Allah ya haramta giya, cin kuɗin giya? Allah ya haramta alade, cin kuɗin alade?
Ƙarƙashin wancan da wani suke sawa, malam ya kama fatawan Usaimin da Bin Baz cewa sun yanke cewa a sun bada fatawa cewa wannan fim ɗin haramun. Idan ka ci kuɗin fim, me ka ci? Kan an rushe shi ta nan. Raita qutilalwa kharrasun, an tsine ma makaryata masu kira faɗi. An fahimta? Kuma Allah ya ce wa ta'awuna 'alal birri wa taqwa wa la ta'awuna 'alal ismi. Shikenan, daga raita sai wa? Sai director. To mu je kan director. Director shi amfanin shi shine idan yana fim shi ke nuna yadda za a yi. Malam ya ce yanzu mace za su tana tafiya za ta ce dawo baki ba. Tsakanin Allah mun taɓa kallon fim a wasan nan. Kaga kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyan. Ba a sa hijabi a fim nan. Wasu suna sa hijabi tsakanin da Allah. Me Allah ya ce? Ya ayyuhan nabiyyu kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'min mene yudnina alayhinna min me jilbab ne wai shine duk abin da zai rufe miki jiki gaba ɗaya. Ba ta rufe jiki, zurbin farko kenan. Director ba ya kalla ba? Ba ya kalla ba? To mu je nur. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu. Shi ya kula idan shi. Ba ma hati yana kallo ma ciki dawo. Tabiyan bai yi ba. Kenan bai kula ido ba. Magana ka ta dawo ba, na gode. Kenan bai kula ba? Bai kula ido ba. To daga nan ma shi director haram yake ci. Saboda me yasa? Hanyar da yake samun kuɗi hanya ne na sabawa Allah. Haram yake ci. Wallahi. Sai wa? Producer. Shi ma nan producer shine mai kuɗi. Wanda idan ya samu kuɗi sai ya zo a zo mai da labari, sai ya cire kuɗin shi ya yi infaki akan wannan kuɗin. Ko nawa ne zai kashe da niyyar shi zai kasuwanci. An fahimta? To shi ke mu koma kan shi. Malam ya kawo hadisi da ya ce la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba, sai an tambaye shi akan abubuwa guda daga ciki wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Haka annabi ya ce wa an malihi, dukiyan da Allah ya baka, min aina iktasabahu, ina ma ka samu kuɗin tukunna farko kafin ko ka sa a fim, me kai ka samu kuɗin, sai an tambaye shi. Wa fima anfaqahu, kuma aina ma ya je sa fim ɗin a cikin fim. Wannan fim wannan an gina shi ne akan ƙarya. Innal kadhiba yahdi ila fujur. Aka yi magana su yadda suke tona ma kansu asiri. Malam ya dan fara gaya. Akwai wani magana da na sauke jiya na wata yarinya ya TikTok Murja. Yana wasu sun dan santa ana. Maganan bari ya sawa masallacin saboda dattin shi. Da na kunna muku kun ji. Daga ta ce wallahi idan suka je fim ɗin nan, akan in aka je fim wani gari, akan sa su a hotel. Hotel ɗin kuma lokacin da Amdaz, Abdullahi Amdaz, ai mun tana wani ɗan fim da ya je gaban Daurawa ya yi itirafi akan cewa a cikin masu fim akwai masu promoting karuwanci da luwaɗi. An tana magana? Ai ya ɗan yawa a social media. To lokacin suka yi mai cewa suna cewa su kashe shi, shine ta fito tana wannan magana. Ta ce duk wanda ya ce Amdaz, kun san ta da shirme. Duk wanda ya ce Amdaz abin da yake gaya ba haka bane, to wallahi kadiya ta fara wannan magana. Yana waya na wayan ya saka shi anan. Ya ce wa ta ce wallahi idan aka je hotel ɗin ma sukan kwana maza da mata a ɗaki ɗaya. Shi producer bai iya kama kowa ɗaki ba. Nawa ake biyan su? 2,000, 5,000. Naziru ya yi itirafi akan yana wayan. Ba wani kuɗi ake ba su. To director sai kama wasu ɗaki da maza wa ya ce sai a zo a ta ce sai a zo a raba musu condom. Wallahi haka ta ce. Kuma wasu sun gani. Ta ce idan ku shanye kai 10 sai a baku guda biyu. Me ake yi da shi? Me yasa an tambaye ɗaya daga cikin su, me yasa idan namiji yana fim ɗin nan sai ga tsofaffin yan fim ɗin nan yawanci ciwo ke kashe su, ba su da kuɗin za su iya biyan magani? Don muna gani a social media misali, sai ga mutum tsohon ɗan fim ne tun 90 sake fim, to amma kuma ciwo ta sai an kasa taimaka mai. Yarinya ko da ta zo amma sai na ƙara zawo. Yarinya da ta zo ta zama kadara. Ya ce wallahi kaga kyamarar nan namu da mun haska mace to ta zama kadara. Me ake promote ɗin da gaske? Allah ya sawaka. Ta zama kadara, sai ga wani ya kira ta can, gobe can, gobe can, ana sai da ta buɗe katon shago. Tuna yi magana ce ni sana'a nake yi, kuma ba ta zama a shago. Kuma shi daraktan da yake biyan ko producer da yake biyan ta, ita za ta ba shi kyautar mota. Wata daga ciki a cikin arbabu na fim ɗin nan, wata tana da wani talk show haka. Ahlus suna ba ma kama suna ya kuri. Ta da wani talk show Haka da ke gani tana kiran mawaka da 'yan fim, tana fira da su. Akwai biyan take cewa kawai wata 'ya mace ce za ta shiga fim. Me yasa ta ce ka a shiga? Fihi ma fihi. Musa mai sana'a, bidiyon shi na nan, shi ma da ya zo ya magana mai tsayi, ya ce kar ku sake kun san shi dan baro boro ne dama. Saboda mace ta shiga ba kai maganganu da ya da yawa. An fahimta? A taƙaice dai fim ɗin nan illa ne jama'a. Fim nawa? Mu koma lissafin da muke yi. Producer, idan ka sa kuɗin ka sai Allah ya tambaye ka a ina ka sami kuɗin kuma a ina ka kashe su. Wallahi sai kai bayani. Allah ya sauka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa menene? Man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha. Da ratu ma ya dawo a dawo da shi. Man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a, duk wanda ya sunnanta ma al'umma na a cikin musulunci sunna sayyi'a, mummunan sunna na samun zunubi, falahu wizra, to yana la zunubin, wa wizru man amila biha, da kuma zunubin wanda ya aiki da wannan sunna. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah min awzari alladhina min yudillunahum bighayri daratu da sun shiga uku. Wallahi wallahi ku tuba. So dukkan zunubansu sai sun ɗauka da kansu da kuma wayanda suke batarwa. Wannan ba ƙaramin bala'i, Allah ya kiyaye. Abu na gaba, akwai cameraman, wanda shi ake shi ya sa kyamara yana dubawa yana gani. Me yake kallo? Me yake kallo? Matan mutane. Me yake kallo? Na gode. Matan mutane. Wace ya kalla? Manzara sasa yake cewa, Tabarani ya fitar, wanda Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Mu'jam al-Kabir. Ku ji hadisin nan. Yake cewa an-nazaratu sahmun min sihami iblisa. An-nazar, kallo da kake gani, samun kifiya ne min sihami da kifiyoyin wa iblis. Kuma sai annabi ya kara masmum, kifiya mewa mai guba, kifiya me zan dawo kan guban nan. Ya ce faman taraka khawfan minni, duk wanda ya ƙyale wannan kallon saboda tsoro na, yake tsoron Allah ya kyara wannan kallon, abdaltuhu iman yajidu halawatahu fi qalbi, zan canja masa da imani, zai dinga jin daɗin imani a cikin wa zuciyar shi. Azara ya ce samun masmum, kifiyan shedan ne mai guba. Kenan mun san guba cin jiki take yi. Idan mutum ya fara kalle kalle jama'a, ita wato ƙaramin zunubi shi ita ke janyo babba. Wani zai ga to ai Hausa fim ne, to yana ganin matan ne kai ba hijabi. A wani da ya ganta ta ɗan wani juyi, sorry, na haƙuri, ta ɗan yi wani abu sai fara sai sha'awa ya motsa, ko ba haka ba ne? Idan sha'awa ya motsa, kusa me zai yi next? Allah ya kiyaye, zai fara searching a waya. Data kawai zai sa, zai fara searching a waya yan mata masu kalan wannan ɗin, kuma su kawo mai, su kawo mai da yawa. Daga nan kuma za su turo mai hadda link da zai je pejin batsa. Kaga Hausa fim ko ya kalla, amma ta kai shi ina? Pejin batsa. Idan kuma mutum ya saba da wannan ɗabi'a, wani sai ya ce to shikenan, bari in maza maza in yi aure, saboda in na yi aure ai shikenan. Suka ce idan ka saba da kalan wa'innan ɗabi'an, ko kai auren ba za ka canja ba. So ka zama addictive. Kuma ita tana cin jiki wannan masturbating da ko kuma wannan kalle-kallen tana rusa ƙwaƙwalwa. Ka gane tana rusa ƙwaƙwalwa, za ka zama mutum fuskan shi za ta yi baki a wannan annurin da wani aura ɗin nan da ake magana duk zai rasa su. Daga yana wallahi Hausa ya fara kallo, ya ga wannan yarinyar ba hijabi, ya kai shi haccan. Daga nan ya daina gane komai. Daga sanda kuma ka buɗe kofan ka na sha'awa, to ka buɗe kofan ka waye? Shedanu sun dinga shigowa rayuwanka kenan, ba abin da mutum zai ƙara yi na kirki. Allah ya tsare. Producer, mu koma cameraman, an ce ya rintsa da wani shi bai rintsa ba, sai kalle kalle yake, sai Allah ya tambaye shi. Mu koma actress, ita yar fim ɗin da shi ɗan fim ɗin. Yar fim yawanci ba a Kano kaɗai suke fim ba, suna fita su je har wa garuruwa ko Sunna na farko da ta fara sabawa ko saba ma addini ta yi na farko, Allah ya ce wa kirna ko wa karna fi buyutikunna, ku kasance a cikin wa gidajen ku. Ita ko ta fita. Allah ba za su ce in zaki fita kake je ko ina sai an haɗa ki da wa zu maharami ko muharrami. Ta fita babu yan fim. Ta gaya wani take fitowa ta je fim da babanta, wanda duk inda za ta je yawon fim da babanta ko da kaninta waye. Sun saba wa sunnan farko na manzon Allah, suna fita babu wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Tabarruj ba sa nuna jikinsu, ba shi ba ne ma capital ɗinsu, jarinsu. Kaga ta yi tabarruji. Sunna nawa? Mu je wala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'ruf. Ba ta karya murya, jama'a, ba ta karya murya. Wallahi tana yi, ta saba sunna na gaba, saba ma hadisi da ayoyi kirkiri. Wani kuma sai ya zo ya ce mana wai waƙa da fim ba haramun ba ne. Shi namijin actress ɗin da yake kallon ta babu hijabi, ya sa shi? Ba Allah ya ce wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna ba wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala to muje wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Waye bu'ula? Miji, mijinta ne wannan. Aw aba'ihinna, ko babanta, babanta ne dan fim wanda take fim da shi, babanta ne. Aw aba'i bu'ulatihinna, ko kuma baban mijinta, baban mijinta ne. Aw abna'ihinna, ko ƴaƴanta, ɗanta ne yake fim, take fim da shi. Aw abna'i, ko ƴaƴan wa mijinta. Aw ikhwanihinna, dan uwanta ne. Aw bani ikhwanihinna, yaran ƴan uwanta maza ne. Aw bani akhawatihinna, yaran ƴan uwanta mata ne. Aw ne mata ne a gurin. Wallahi ta kai ma in za su canja kaya, gida suke kuma su canja kaya. A nan inda suke fim, a nan za su ɗan ko je ɗan kwana. Shi kuma gayi wallahi sai ya leƙa. Ba ustazai ba ne a gurin.
Kuma ga ma manzala ya ce ma kana rajulu wa imra'ati illa min kana salisu min
Illa kana baba hadisin da yake son ya kawo, maza su sai cewa la yakhlu wannan rajulun bimra'a illa ma'aha zu mahramin. Kada ka sake ka keɓance da wa da mace illa ma'aha, tare akwai muharraminta a wurin. Kun san me yasa? A wata ruwaya maza ce la yakhlu wannan rajulun bimra'atin illa kana thalithu wa ashaytan. Manzo da dalilin da yasa maza san yake cewa to ta je da muharrami kenan. So na ukun suwa shedan ne. Ba na maganan ake ba. Canja kaya suke a gaban mutane. Dan mun san daga sun zo Kaduna ake suna Kano, ba ta ce wani ba dan koma Kano da Allah ne canja kaya. A cewa sai kira inda ake fim a fili ne. Da Allah ba dan je can gun canja, wallahi kuma sai san ka. Kuma ta sani, kuma ta ci gaba. Actress da su yan fim ɗin duka wallahi haramun suke ci. Me yasa? Saboda hanyar da suke samun kuɗi haramun. Kada mun manta wancan ka'idan, inna Allah ila idza harrama shay'an ala qaumin harrama thamanaha. Idan Allah ya haramta wani abu akan mutane, to shin kuɗin wannan abun ma haramun ne. Mu je mu sako ƙasa. Jama'a, idan an gama fim an gama komai, akwai yan downloading. Ku ya haƙuri in suna ji. Akwai yan downloading. Yanzu yamman nan in ka je shagon da ake tura fim, cike yake makil, ₦50, ₦100 haka suke ansa su tura mutane fim. Shi me za a ce mai shek wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi. Mu koma nur, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al fahishatu fil ladhina amanu lahum 'adhabun alimun fid dunya wallahu ya'lamu wa antum. Duk wanda suke so su dinga yaɗa barna a cikin mutane, innal ladhina an tashi'a al fahishatu fil ladhina amanu lahum 'adhabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Idan duk sanda ka tura ma wani fim, ga abin da Allah ya ce a kanka, so ai yaɗa barna kake yi, to kana da azaba mai raɗaɗi fi duniya. Tun a duniya za ka ta tara kuɗin, sai ka gama tara kuɗin, ɓarawo shi zai sace ma kuɗin. Sai ka tara kuɗin, ka gina gida a bakin ruwa, ruwa to ta kwashe. Shine lahum azabun alimun fi dunya wal akhirah wallahu ya'lam. Allah ya sani, wa antum la ta'lamun. Ina ya sauka. Uwa uba al-mushahidun, yan kallo, kaman fara tun daga raita ko mu dawo dan kallo. Shi dan kallo da ka zo ka zauna kana wannan kalle kalle kalle, kuma ya haƙuri, yanzu abin ya shiga hatta wasu Ustazai, in ana wanka ba a goye cibi. Eh, ana wannan faɗan ne sau in ma ustaz na jina, Ustaz Karim, ka ji tsoron Allah. Dalili kuwa, za ga akwai wasu fina-finai da ake yi na toki, wasu toki ne asali ba ma da larabci aka yi ba. Sai ustaz sai ya je sai ya downloading wannan fina-finan gaba ɗaya, kun gane, ya ta kallo, kuma larabci ake yi. Kana mai magana cewa wallahi ina koyar larabci ne, kuma drama yake kallo. Wani ya iya larabcin, kamar kuma zai ci da kallon wa'innan fina-finan. Me yake kallo? Ɓata lokaci, ɓata lokaci. Wannan lokacin da ya yi investing wannan lokacin akan harkan addini da karatu, da zai zama babban malami da zai alfahari da shi. Malamai suna wata magana, suna cewa man zara'a fi awqatihi ilman wa ta'atan hasada ba'da mautihi dhikran hasanan wa ajran jariya. Magana mai kyau. Suka ce man zara'a fi awqatihi ilman wa ta'a, duk wanda ya shuka a cikin lokutansa ilman, ya shuka ilimi, wa ta'atan, da bin Allah, hasada ba'da mautihi, zai yi girba bayan ya mutu, zikran hasana, kyakkyawan ambato, wa ajaran jariya, da lada mai gudana. Wa ma Albanin Zariya minkum bi ba'id, wa ma Shek Jafar Mahmud Adam minkum bi ba'id. Mutanen nan su rasu shekaran su nawa, amma har yanzu zaka buɗe wayanka kaga Albani yana karatu, kaga Shek Jafar yana karatu. Ibn Taymiyya lokacin da ya rayuwa akwai waya? A wani ƙauye ya rayu, amma yanzu a layin ku a kafu sori an fi sanin Ibn Taymiyya sama da kai. Zikran hasana wa ajaran jariya. Duk sanda ka ɗauki littafin Ibn Taymiyya, al-Ubudiyya ne ka karanta, Minhajus Sunna ka karanta, yana samun lada. To me yasa ɗalibin ilimi bare yi ta'assi da kana wannan rayuwar ba, a ce yana kokon yana sa lokutan shi a harkan ilimi, shi ma ya bar wannan baya? A taƙaice, na'am, ana nuna mu lokaci yayi. A taƙaice jama'a, kar wani a haƙuri mara kunyan dan fim da zai zo social media yana gaya mutane cewa shi malamai ba su gane ba ne, ai fim ba haramun ba ne, kuma yana fi wace wai malamai har mu ɗalibai shek muna jin haushin abin ne. Daga nan malaman ka ce wai ba su gane ba, kuma ga barna zahirin ana gani. Allah ya sauka, Allah ya ba mu ikon jarawa. Kuma da ƙarshe, ana wannan karatun ne ba wai dan a rushe wani sana'a ba. A'a, ana wannan karatun ne ƙarƙashin babi na wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min. Ka tunatar, domin tunatarwa tana amfanarwa musulmi mumini. An fahimta? Allah ya ba mu ikon gyarawa, kuma Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Okay.
Alhamdulillah, a muhadara kenan da ta gudana a bakin waɗannan 'yan uwa namu guda biyu. Alhamdulillah, muhadara ta fita fes, kuma ga 'yan uwa dukkan mu dai mun yi farin ciki da wannan abu da aka yi. Insha Allah akwai shugaba na wannan tafiya tamu, gashi na a zaune. Insha Allah za mu ba shi dama, shi ma zai zo ya ɗan yi wasu ɗan ƙarin bayani, daga nan kuma zai yi jawabi a madadin ɗalibai baki ɗaya. Daga nan kuma sai a yi sallah, sai yan uwa kowa ya koma masaukin shi insha Allah.
To, bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, muna ma 'yan uwa fatan alkhairi ga dukkan wanda suka samu halartar wannan muhadara mai albarka. Farko, a madadin ɗalibai na wannan tafiya da muke tafiya, tafiya ce ƙarƙashin markazin Ahlul Ashab, wanda markazi ne da ake gabatar da karatu ƙarƙashin Malam Nuruddin Muhammad Awwal Al'athari Abu Safiya, shi ke jagorantar wannan tafiya. To ɗalibai da suke ƙarƙashin wannan markazi Su ne a wannan sallan suka ɗan gabatar da muhadarori a unguwanni mabambanta. Kuma yau Allah ya kawo mu a wannan masallaci, gobe kuma Allah ya kawo mana hayin na iya. Alhamdulillah, dole mu godiya ga 'yan kwamitin wannan masallaci da maƙota ma baki ɗaya da masu sallah a masallacin nan. Muna roƙon Allah maɗauki sarki saka muku da alkhairi, Allah ya marayuwanku albarka, Allah ya mazuri'anku albarka. Domin babu shakka mun ji daɗin irin tarban da aka yi mana, aka sauke mu cikin karramawa. Wani abin sha'awa, har da 'yan uwa mata ma maƙota su ma sun fito suna sauraron wannan karatu. Muna roƙon su ma Allah ya marayuwansu albarka, kuma Allah ya shiri zuriyan su nan baki ɗaya. Babu shakka gashi har mun ɗan gode lokacin sallah ba ya wani ƙorafi ba. Gaskiya sai dai ma al'umman masallaci da unguwan gaba ɗaya godiya. Kamar yadda 'yan uwa suka yi magana game da wannan abu mai hatsari, shi wato malam, fina-finai babu abin da bai kunsa ba ai. Duk wata banna akwai a cikin fim, babu bannan da babu. Kwanakin baya aka kama wani yaro haka a Kano, 'yan sanda suka kama shi, yana harkan dila ne na ƙwayoyi, yana harkan shaye-shayen ƙwaya. Aka tambaye shi ya aka koyi shan ƙwaya, sai ya ambaci sunan wani fim wa Gidan Badamasi, ya ambata sanan ambata ya furci a cikin fim din Gidan Badamasi ya koya. Haka ya faɗa ƙarra biya ne da ka shiga YouTube ga bidiyon wani waye Abdullahi Kiyawa shi ke fira da shi. Aka tambaye shi na koyi harkan ƙwaya, ya ce a fim ya koya a Gidan Badamasi. Ya tabbatar da wannan. Kaga wannan kai daga bakar shi ya tabbatar maka cewa wannan fim suna mana illa, tun daga shi ya zama dilan ƙwaya dalilin kallon fim. Kaga kuma wannan kwayan idan mutum sha ba abin da baya aikatawa komai, domin tana gusar da hankalin mutum ne. To duk wani laifi mutum ba ma ya sani aikatawa. Sannan kuma kaga kwayan tsada gare ta yi. Za ga a cikin wannan fina-finan za ga suna koyar da dabaru na yadda za su tafi harkar daba, su ƙwace dukiyar mutane, su kwacen waya, duk ana koya musu, saboda ba su da sana'a dama, ba san inda za su samu kuɗin da za su sai ƙwaya ba. To in suka shigo suna kallon fim, a cikin fim za a koya musu ga dabaru, ga hanyoyi za su bi salo-salo inda za su koyi harkar fashi da ƙwace na waya da sarkar satan kuɗin mutane don su sai ƙwaya. Kaga kenan yanzu fim ya mana illa mai gurin mai da matasan barayi, kuma ya mana illa gurin mai da matasan yan ƙwaya. Duk wanda za ga harkokin kwayan nan galibi ana ke koyar da su. Kuma za ka ga yanzu musamman irin yara ƙana da suke kallon fina-finai, abin da suka ga ana yi a fim din sun ɗauka gaske ne. Saboda ai za ka ga yanzu kamar wannan da aka magana su ɗan shara da malam yi magana, ai kai ka san wannan tunanin na fim na yan fim ne. Kaga mutum ɗaya malam ya tasa mutanen unguwa gaba ɗaya, shi kaɗai ya buge su yake yi, ai a fim ake wannan. To shi sun ɗauka gaske ne, sai suka ɗauko kawai haka ya sai ɗibo kawai ya baka su shigo nan unguwar su biyar kawai suka ka tana gudu ri an yi nan. Kaga wannan ai malamin mutum muka san shi. Kaga mutum yan kaɗan kawai sun kora jama'a da yawa, kuma wallahi su ce to bari su gwada su gani ko zai yiwu, kuma sai su gwada, sai ku to sai yiwu mana. To ma ka ba ka da komai a cikin kuma ka ga mutum da adda, kaga me ya rage ma? Sai gudu. Kaga yanzu ya wani illa yanzu sun kawo kuma su haɗa iyayensu ba ciki. Kuma yadda za ka a fim idan ana yi sai ga an fasa gilashin motar nan, an fasa wannan shagon, su ma haka zaka suna yi sak. In suka shigo yanzu duk kuka gudu, to yanzu yan mashinan ku da yan motocin nan a buge wannan, a make wannan, kaga duk abin a koya musu. Sannan kuma kamar yadda malam yake maganar cewa wancan da yana maganar cewa wai fim bai ji inda Allah ya fito aya karara, wai dole shi sai an bashi aya karara an yi maganar fim cewa haram. Kaga wannan na da hatsari. Har gara ma wanda yake yin ya san laifi ne. Kaga yanzu ba shi Allah ke magana afa man zuyina lahu su'u amalihi ba fara'u hasana. Kaga shine fa wanda Allah yake maganan, wanda Allah ya ƙawata masa, aka ƙawata masa mummunan aiki. Gara mutumin da ke laifi ya san laifi ke yi, amma duk mutumin da aka ƙawata mai laifin sai ka ganin ma abu ne mai kyau. To wannan da wahalar tuba fa, da wuya ya tuba, saboda shi yanzu bai ganin ma laifi ke yi, ganin ki abu mai kyau yake yi. Sai su kawo maka ai sun je sun taimaki marayu, sun taimaki a'a, duk hanyoyin tun da ka bi hanya mara kyau gurin samun wannan abu, duk aikin da kai aikin banza ne. Sannan kuma ga mafi sharrin abu a ciki shine waƙa. Kaga a fim ba ka raba shi da waƙa, ba ka raba fim da waƙa. Za ka koma tafsirin Ahmad Qurtubi, ayan da malam ya kawo, wa minan nasi ko man yasri lahul hadith yudilla an sabilillah wa yattakhidha huzwan ko. Kaga yanzu wa'annan da aka tambayi Abdullahi dan Mas'ud wai me lahul hadisi, sai ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa huwal gina. Waƙa ce, ya ce waƙa ce.
Sannan a tafsirin Qurtubi ya ƙara kawo Abdullahi dan Umar, in ka koma ayan nan, wa idza marru bil lagawi marru kirama. Nafi yake cewa muna tafiya da Abdullahi dan Umar, sai ya ji irin wani makiyayi mai dan kiwon dabbobi yana rera waƙa, sai ya sa hannu guda biyu toshe kunnuwansa, ya dinga sauri ina bin shi, yana ce mun kana jin shi? Nace ina ji. Sai ƙara toshewa, bai buɗe kunnen sai na tabbatar mai bana ji. Sai ce malam ya ce haka na ga manzon Allah yayi. Kuma shine ma'anan wa idza marru bil lagawi marru kirama. In suka wuce su mutanen kirki suka ga irin ana irin wannan abin ma wucewa suke da sauri da sauri cikin mutunci. Amma mu ko ga mun gwamnati zaman dirshan, ya ga yanzu akwai abubuwa ma da yanzu dalilin haka abubuwan da ta amma ba su sun dawo. Irin wannan kaɗe kaɗan za a yi biki a gayyato irin yan dima ɗin nan da an daina shi kusan, amma yanzu ya dawo gadan gadan, harkan DJ ya dawo gadan gadan. Kuma wallahi sai mun ji tsoron Allah mun gyara waɗannan abubuwan, duk suna nan. Za ka ga Sheikh Uthaymeen yake cewa irin waɗannan waƙoƙin da fina-finan ko Sheikh Uthaymeen Allah ya tsaka shi a wata huɗuba da yake cewa wallahi ba ka sanin sanda kake haddace waƙan ma. Ya ce wato yana mamaki kamar akwai wani shaidan ne da ke tare da waƙa. Ya ce ina ka tsara gidanka ka ce ni gida na gaba ɗaya ba fim ba waƙa doka ne. Ya ce to sai shaidan ya ji waƙa ƙofa gida, kana kuɗa ya ku haɗe kankara wajen ka haddace. Ya ce wallahi ya ce ba ka zauna ba, amma ka duba Qur'ani kuma zaka haddace sai kai da gaske. In Qur'ani ne sai kai zaman dirshan kai tai yana guduwa kai tai kai tai in abin kirki ne. Amma ya ce ita waƙa wallahi in zaka ba kana ma gudun ta ba, amma wallahi sanda zaka haddace baka ma san kai ba, da an fara ka ka karasa duk za ka miki komai ko komai ustazanci ga malam. Wallahi malam komai ustazanci haka ne, akwai waƙa da ka haddace su a gaskiya ne. Wallahi malam an dan bulani a waƙa da an sa sai ka ji ka karasa, ko ba ya zama kai ba kana koyi ka rasa ya aka yi, kuma kai a wayanka babu, a gidanka babu ita, ba ka taɓa zama waƙa ce bari in zo na saurari waɗannan bai iya, amma wallahi ana farawa ka ji ka karasa. Yanzu misali akwai wani mai tallan irin masu tallan maganin nan, bari misali ƙwaya ɗaya kawai, yana wani tallan maganin a jigarau haka, kusan kowane muna iya ya da sauɗin shi. Allah kuwa to kuma tsayawa kai ka zauna ba zaman da kai, amma da an fara kai ka zirka ta karasawa. To amma abin kirki ne, kaga kana shedan ne a cikin abin fa. Shan ta miki wannan maganin, ya ce wallahi an ji maka da ƙofar gida kana fitowa. Yace to kaga, ya ce abin wallahi sai mun addu'a kawai. Yace wallahi sai Allah kawai tsare ka. Yace amma duk inda zaka yi shi kuma kana ja shi ina ja ne. To balantana kuma kai ka kore kanka. Kaga ma ka kore ka kulle ka kulle shi dan ya kawo maka ya tusa maka da tsiya. Ina ko kanka buɗe ƙofa da kanka kake neman su. Kuma wallahi ko kamar da malai ya faɗa ne, babu yadda za a yi duk inda mutum a fim ko da wa'azi ka gana ƙarya yake, mutumin banza ne a fim. Dokansu ne ba a sa mutumin kirki, ka'ida ne, ka'ida ne wannan. A ba malami ba ne ai, duka kuta fim ɗan iska ne. Saboda barka zo wani abu, ai yanzu misali, ai a matsayin ka na malami, kamar da malami ya magana ne, za ga yanzu akwai yadda al'adar musamman Hausawa, bayan da za ka ga mace mutuniyar kirki ta fito tana yawo cikin unguwarsu ba babu mayafi a jikinta, amma shi yanzu a wannan fim din ta kara duniya babu ko gyale babu ba, duniya kuma na kallon ta, amma ta fita daga ɗabi'ar Hausawa ma gaba ɗaya. In ma a ƙalama magana addini, al'ada ma ta kauce mata, ba wani damuwa. Kuma shi bai mata wa'azi ba wannan. Ai wa'azin da malamin ka zai yi ko daraka ne ya tsara mai, ka ce kaza ka ci ga sun dan sa ka jin suka zo ayan ko hadisin baka wasu kiyaye. Sannan yanzu malam ya kawo wancan hadisin da manzon Allah ya ce wailul liman yuhaddithu bil hadisi, ko ce wailul liman yuhaddi yuhdath falyakdhib, ko a wata ruwayan lidi ka bihi qaumun. Mutum annabi ya ce azaba ta tabbata ga mutumin da zai ba da labari sai ya sa ƙarya cikin labarin dan al'umma su mai dariya. Annabi ce wailul lahu thumma wailul lahu, azaba ta tabbata gare shi, azaba ta. Wannan hadisin duk ya kaunanka da yan fina-finai ka san wallahi ya shafe su, ko mun san da kake musu. Annabi ce azaba ta tabbata ga wanda zai tsara labari sai ya ƙarya dan ai mai dariya. To duk kaunan da kake mai MP, wallahi wannan hadisin ya shafe su, dole kuma ka yadda, saboda ai ƙarya suke yi. Sannan kuma kafin tsaya da Allah ya haƙuri, kun ga yanzu wannan da ga su karan kansu junansu suna faɗe. Kuma sannan abin tausayi shine yanzu da zanto ko da har hanyar shiga fim din akwai tana da kunci, kafin yarinya ta gano wanda ta zama fim da aiki ne akwai wahala, sai ta ga wani hanya hanya masu tsauri da nisa. Amma yanzu a wayarta kawai a har a cikin wannan irin TikTok da sauransu nan tana irin dan yin bidiyo ƙananu ƙananu ƙananu, a haka za su ganta kawai shikenan ta haɗe da su cikin sauƙi. Ai za ka samu yanzu hanyar kina gida za ki zama fim.
Kawai suna ganin bira ki na ɗan gittawa, na ɗan gittawa, sai su fara alaƙa da ke, kawai su kira ki, shikenan. Kuma kamar da ɗan fim da bakin shi faɗa cewa ƙarshen ki ake ji. Haka da sana'a ya gaya musu ayi, ya ce za ki so in kika shigo fim ɗin ki, ya ce ya tara su ƴan mata na gaya musu, ce ku zo ku shiga, ba dai fim ne ba mai hana ku, amma ki sani za su yi amfani da ƙuruciyanki ne, za a nuna miki wani rayuwa mai tsada, a dinga miki hidima hidima. Da zarar sun gama samun abin da suke nema kuma sun gina ki kan rayuwa mai tsada, sai su sake ki. Ke ko ka saki maintaining wannan capacity naki, kar ki zubo ƙasa. To yanzu tattalin arziki sun riƙe, sai dan abin da ke hannunki, kuma sun koya miki rayuwa mai tsada. To kuma abu in kuɗin bai shigowa, sai dan abin da ke hannunki sake kashewa. Kan ki ce me sun kai ki sama, ya ce sai aiko miki kan babanki bai da lafiya, ba kuɗin zuwa, abu kaza, wannan mai da kike shafawa duk ba kuɗin shi. To ai shi daga ƙarshe sun dawo, za ga yadda san tarawa matan ai da sun yi shura, amma sun duk ana firar su ga suna kuka, ga suna gani kuka suke yi. Kuma da su da taurari, da ganin su ma sai, amma wallahi da an cire tallafin duk abin ya ƙare, wallahi ga suna kuka kuka da idan zaka suna share share, sun zama abin tausayi. Suna cewa mun samu daman da ba mu kaza ba, ba mu kaza ba. Ke kuma kina gidan sai so ke zama irin su bayan ga ƙarshen su. Amma yanzu ki kalli maman ki da take nan a gida shekaru sama da 50, 40 da tare da babanku, kuma lafiya lau cikin mutunci, gashi ta haife ku. Amma ita kuma wancan da waye ki fita ka santa, tana kafa, tana buga capacity, tana abin da ta ga dama. Ta zo kyakke yanzu ga mahaifiyarki tana jin daɗi cikin zaman aure da mutunci, ga ita kuma tana kuka. To ina amfani wani abin ta samu? Duka fa ya ƙare, ta koma kuka. Kuma wai ke mai kun kina ganin yanzu mamanki ba ƙauya ce, ba za ta ka koyi zaka suke yi yan mata, wai ta fi ƙarfin da shawara da mamanta da kanwan mamanta, sai ta shiga wani group can na yan iskan nan, wai da "Assalamu alaikum sisters, ku bani shawara, kaza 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 ne." Haka suke yi ba. Wai ga kuma mamanta a gida fa, ga kanwan maman, ga kanwan babanta, duk mutanen banza ne su. Wai sai wasu yan iska ne, wai sai wata "Salamu alaikum sisters, mijina ne kaza kaza." Haka ba suke yi ba. Me ka dawo gurin kanwan mamanta ko kanwan babanta, wai yanzu wannan yan iska ne masu bata shawara. Kuma sai ga wannan daga cikin wani abu da ake mana ko suna mana tunani shi a fim din yadda wale ya kawo, sai ga an kawo katon gida, sai ga a gidan daga mijin sai matan sai yara ƙwaya biyu. Kaga ba ta gaya miki in kika yi aure kar ki kuskura, yanzu baban ku ya cuce ku. Da ai saƙon ke na yi. Ki yanzu a gidanku ke kusan ta takwas a gidanku, akwai yanki guda bakwai a sama, kina da ɗan kusan guda shida. Baban ku ai zalimi ne, ya zo ya cika muku gida gida da ke bai da kina fanta ma wannan da ba dan baban ku wannan muguntan ba. To ke ma kanki kuskura ki haifi yara da yawa, ke ma da kin yi aure domin kika cika gidan da yara, to abincin ba zai ci. Tunanin ai ki ga muku duk da ba su faɗa ba, ai wannan ana ɗan tunanin ne, mental conscious ne yayi, ana yayin ɗan tunanin ku ya cewa yanzu a gidan ku da kuke da yawan nan, yawan ne sa ba ku samu abinci na isan ku, ba ku samun kaza, amma su ta ga su biyu sai mijin sai abin da ta ga dama. Ke ma haka zaki shi da saƙon ai. Kaga an cusa musu, amma kuma a lokacin ita wannan da take fi gidan ubanta, kai kin ashe gara ma naku. To duk wannan da Allah da ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. A yi haƙuri, muna ƙara godiya ga 'yan uwa 'yan kwamitin wannan. Sannan dai abu na ƙarshe, muna bayan godiya ga 'yan uwa da suka sauke mu, dan Allah mu ji tsoron Allah, musamman mu matasa, musamman mu matasa. Duk wani rayuwa kan kai ruɗe mu yanzu abin koyi su ne iyayenmu. Kun ga iyayen dattawan iyayenmu, kun ga sun gama lafiya shekaru 50, 60. Kun ga wannan iyayen namu, wallahi tallahi su za mu koyi su mu gama lafiya. Kar ko mu ce musu ai ƙauyawa da muna ganin baban bai waye ba, tsoho ne shi. Eh, wannan dattawan in dai muna so mu gama lafiya ko, kun ga yanzu baban ku shekara 60, 70, amma cikin mutunci. To wallahi tallahi maman da nake tsohuwa kina ganin bata waye ba ko, wallahi tallahi su ne zaki koyi da su ki gama lafiya. Amma wallahi duk wani tunani, duk wani wayewa, iyayen mu yanzu da yawa matsalar muna ganin iyayen mu ƙauyawa ne, amma kuma sun gama lafiya shekaru 60 alhamdulillah, 70 alhamdulillah, kuma cikin mutunci. Sai muke ganin ai shi kaman baban ai bai waye ba ne matsalar, haka muke gani. To wallahi in dai masu ba duniyar lafiya ko mu koma ɗauki tarbiyyar iyayen nan namu a hakan da muke ganin su ba su waye ba, in dai masu mu gama lafiya sai mun koma kansu mu ga mama, eh, ya aka cika zama har kika kawo yanzu lafiya lau, ga yawon da kika yi, ni ma in yi koyi. Eh, in ga babana, babana me yake yi ne? Baba, wai ya aka na ga ka lafiya lau, ga kanan shekara 60 kuma lafiya lau garau, ga yawon da ya faru? Sai ai ni kaza nake yi, kaza nake yi. To baka ai matsalar baka waye ba ne kai. Haka muke gani mu duk da mu faɗa ba ma faɗa. To kin ga wannan muna ganin yan fina-finan su ne wayayyu, ƙarshe kuma wallahi yadda sai ƙara da kukan nan haka za mu ƙare mu ma.
Amma muka bi rayuwar iyayen nan namu a hakan, yadda suke karewa cikin mutunci da girma da walwala ko, to wallahi haka za mu gama mu inda muka koyi iyayenmu, amma muka watsi da su, to mun yi asara. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Ko da ta fito ba sani ko an gani ba, da kan zo faɗa cewa an ce muna koya wa yara tarbiyya, mu ba tarbiyya muke karantar da yara ba, mu sana'a.
Ita faɗa, na gani, ta ce su ba tarbiyya suke koyarwa ba, sana'a suke. Ta zama neman kuɗi ne, ta ce duk mai neman tarbiyya ta islamiyya. To abin da kai ci ko barka ji, ta faɗa mana, amma wallahi abin da kai ci malam, a islamiyya matura fina-finai suke yi. Kaga ɗalibai a islamiyya, tura mun tura miki, haka fa suke yi. Ai abin ya mana illa ne kawai, sai Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, wannan shine ƙarshen wannan muhadara da aka gabatar a wannan masallaci, wanda muna ba da haƙuri wanda aka ta lokaci aka ba san da ba. Insha Allah za mu kira ɗan uwa Malam Abdulrahman da zai jawabin godiya a madadin mutum wannan masallaci.
Akwai da kafin malam ya magana minti ɗaya, akwai abin da na so in yi magana. A wannan masallacin akwai abin da ya faru da Ramadana da yawa kun sani. Wasu ce wasu bayin Allah sun zo wannan masallacin domin a yi muƙabala, ko da yau kun san wannan. Sun zo neman muƙabala wannan masallaci. To babu shakka tun daga lokacin wallahi har yau neman su muke a zuwa muƙabalar nan sun ki zuwa. Da Allah in wani saƙon nan zai kira mana su, ya gaya musu muna neman su. Sun zo cikin Ramadana akan sun zo a yi muƙabala a wannan masallaci. To a gaya musu mun zo yanzu, kuma tun a cikin azumi muka ce musu mun shirya muƙabalan nan, har yanzu neman su muke ba su zo ba. Da Allah wanda ke da hanyar gayyato mana su, ko gobe ne a shirye muke, ko gobe a shirye muke da muƙabalan su zo. Eh, muna shirye insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. A yan uwa, muna godiya, muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, yan unguwa da suka ƙoƙari suka amsa gayyatar da aka yi musu, su ma muna godiya, ga kuma ƙananan yara su ma da suka yi ƙoƙari, duka muna godiya, ga kuma malamanmu da suka yi yunkuro tun daga can babban markaz na babban malamin Malam Nura, Allah ya saka masa alkhairi. Sai kuma ɗan abu da nake so in ba da misali wanda ni ga ne ba jiyo ba akan illar wannan fina-finai. Sama da shekara 15 in ban mance ba, akwai irin fina-finan da ake sakawa na Boss da Afto ɗin nan. Akwai gidan da ke makotaka da mu wanda shi yaron gidan a lokacin bai kai, ba zai wuce wayan wannan yaron wanda bai wuce shekara 7 ba ko 8 haka. Ƙanwarsa da take bin sa ta yi masa wargi irin nasu na wasan yara, sai ce waye baki san ni boss ba ne ba. Wallahi da ya kama hannunta sai da ya karya shi baras. Haka me ai na koyo a ɗakin babansa, a ɗakin babansa take kunna masa fim. Shi ma yanzu ya zama boss, yanzu ya karya ƙanwarsa. Wanda in kai muku ƙarshen labarin, a yanzu haka a wannan lokacin da muke ciki, yaron nan ba za ka so ka gan shi ba, ya yi kama da 'yan ƙwacen wayan nan, wata ya zama ɗan shaye-shaye. Me ya jawo haka? Illar wannan fina-finan, wannan fim, wannan ɗan abin da kuke sakawa a falo ake ganin kamar shine wayewa, wanda mu a lokacin muna ganin iyayenmu da ba saka mana kamar ba sa san mu ne, saboda mun taso kamar kullum sai dai a kaɗa ka makaranta, kana kai kana kallon wa'incan su ne iyayen suke son su, ku kamar ba damu da ku ba ne. Wanda kuma abun ba haka ba ne. Gashi kuma yanzu alhamdulillah, wa'inda ba ake muke ganin kamar ba a mana gatan, muna ganin su ashe mutunta musu, yanzu ga mun zama abun kallo, abun misali. Su kuma wancan da muke ganin kamar su ake so, yanzu ga sun zama abun Allah wadare, abun Allah ya kiyaye. Wannan shine ƙaramin misali wanda na gani da ido na, wanda ba labari aka ban ba. Saboda haka muna godiya yan uwa, Allah ya sa wannan wa'azi ya tasiri a zukatanmu da kuma aikace. Ba wai mun ji a yanzu ba kuma mu je an zuwa mu je a tura mana gidan mu da masu ko dangin goro ko waye ko waye, ba shi ba ne ba. Amfanin ji ka yi aiki da shi, abinda ka ji ka yi aiki da shi, kar ka kasance cikin wa'inda suke ji ba sa aiki da shi. Saboda haka muna roƙon Allah ya karɓi ibadun baki da ya yafi mana kurakuran mu. Babban malamin kuma Allah ya saka masa alkhairi. Dangane da kuma waccan magana da malam yayi ta muƙabala, ina ga akwai wanda suna nan aka yi wannan, muna tsakiyar karatu da Ramadan, sai ga jama'a masu tarin yawa sun zo akan suna so a wannan lokacin suke so su yi wannan muƙabala. Na ce musu ya kamata kafin a zo, tunda kuna da namba ta, ku sanar da ni cewa to akwai muƙabala idan mun gama karatu. Saboda idan mun gama karatun mu minti 30 ne zuwa minti 40, muna da uzurkan mu na shan ruwa da sauransu. Wanda suka nemi baya a ba su lokaci, daga baya za su zo.
Kuma daga baya mun sanarwa da su jagororin nasu, har yanzu da mun ji shiru. Saboda haka mun sani cewa tahajjud ba ɗaya yake da maulidi ba. Tahajjud ibada ce wacce Allah subhanahu wataala ya sunnanta wa annabinsa, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shine abun koyin mu, shi muke koyi. Amma maulidi, ka ga mana sahabi ɗaya ne taɓa yin maulidi ko makamancin haka, ba za su taɓa kasancewa ɗaya ba, kowa ya san wannan. Saboda haka idan sako ya je, ba laifi, akan iya dawo da amsa. Wannan shi ne. Assalamu alaikum warahmatullahi.